أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum, 'yan uwana musulmi. Wannan wata sunan shi wata Muharram, shine wata na farko a shekara. Cikin wannan watan ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ma Annabi Musa alaihi salam kwana 10. Shi yasa ake magana akan kwana 10 na Muharram, don saboda ya cika kusanta shi da Allah Subhanahu wa Ta'ala. To, shi yasa addini ɗaya ne kuma muke daraja, muke ba wannan kwanaki 10 daraja, kuma ko kuma wata ma guda gaba ɗaya. To, Rajab al-Hanbali ya rubuta littafi akan Lata'iful Ma'aruf, Ma'arif, abubuwan da ya kamata lalle kowa da kowa ya sani kuma ya amfani da su. Ya ce akwai muhimmancin watan Muharram a abubuwa guda biyu. Su ne taɗawu'i na azumi da kuma na sallah, nafiloli. Dan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bayan azumin watan Ramadan, to azumi wanda yake yana da muhimmanci da kuma falala shine wannan wata da muke kira Muharram. Kuma falalar sallah banda guda biyar shine ƙiyamun layl. Shi azumi taɗawu'i ne, kuma ita ma ƙiyamun layl taɗawu'i ne. To amma taɗawu'i ya kasu kishi biyu. Akwai wanda ake kira mutlaq, akwai wanda kuma ba a kira mutlaq. To, shi na Muharram mutlaqan ne, don saboda kamar da kike komi yana da wurinsa a cikin addinin Musulunci, kada a haɗa. Shi yasa ake cewa akwai ra'ayi da rashin fahimta. Ba mutlaqan ne ba, wai mutlaqan ne shi. Wannan kuma shine na Muharram. Akwai na biyu, siyam taba al siyam. Sai suka ba da kamar idan ka yi siyam dahar, siyam na kwanaki 3, da kuma da duk abin da kake so ka yi a kan abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya baka iko. To, shi ne abin da ya kamata mu fahimta. Ita ƙiyamun layl ana yin ta ne ƙarshen dare kafin alfijir. To, 'Yan uwana musulmi, idan shi watan Muharram wata ne wanda ke keɓantacce, Allah na gafarta ma mutane. To ku tuna fa kafin Muharram akwai Zulƙa'ida da Zulhajja. Sannan kuma ka yi azumin watan Ramadan. Kaga kenan in reality, a gaskiya baka da wani zunubi. Duk wanda ya yi azumi akan sunna ba shi da zunubi. Amma kana iya samun zunubi a Shawwal, amma ba kaba'ir ba. Shi ne ake kira allamama, wanda alwala ma ta wanke shi. Babu wani abu. To, ‘yan uwana musulmi, shekarar ku nawa ba ku bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ina cewa shi musulunci na so kullum a tuna baya. Idan ka tuna baya, to za ka gyaru, ka tsaya ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka umarni a kai. Amma mu ba mu son mu tuna baya, don saboda ba mu karatu, ba mu da ilimi. To wanda kuma ba shi karatu, wallahi ba zai tuna baya ba. Abin da muka karanta shine duk wani abu wanda yake kaba'ir, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai gafarta maka shi ba sai in ka wanke kanka, ka miƙa wuya a maka wannan hukunci a nan duniya. Ya ba mu misalai da Ma'iz da kuma Gamidiya. To, ba ku yarda ba cewa ba ku sallah akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ku yin ta gaba ɗaya, ba ku yin ta Juma'a ba, duka sallolin nan guda biyar ba ku yin su akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai ko kun yi ta akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to me ya faru kwanan nan? Azumi. Da yawan ku sun fara azumi ba a kan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Idan ba ga wata ba ka cika kwana 30. Na biyu kuma, kuna shan ruwa kafin ku yi sallah. Alhali ko an ce ka yi sallah sa'annan sai ka sha ruwa. To duk irin waɗannan abubuwa kamar da muke ce maku rashin shugaba ne. Kamar yadda wannan bawan Allah ya ce, la ilaha illallah ta wanke komi da komi, kowane zunubi ta gama da shi. To amma sai ya ce, sallolin nan guda biyar su ma suna wanke zunubi. To amma ba za ka yi su ba, ba ta istiƙbalin ɗin kalmar shahada. Wannan magana ce wadda take ba za ku fahimce ta ba. Ina ce muku kalmar shahada ita ce shugabanci, ita ce khalifanci. Ba wani abu ne ba kalmar shahada akan gani ya kori ji. Shin wai ba ga yadda manzon Allah yake alwala ba? Yadda yake sallah? Duk abubuwan da aka ce na shika-shikan musulunci ba ka ganin su? To sai shugabancin Allah subhanahu wata'ala ne shine ba ka gani? Shugabancin Allah subhanahu wata'ala shine ba ka gani? Ba ka ganin kana nasu ummatun wahidatan? Ba ka ganin shi? Menene bambancin shugabanci a cikin addinin musulunci? Babu ra'ayi, kowa da kowa ya zo bauta ma Allah subhanahu wata'ala akan ikonsa, abin da yake iyawa a wannan lokaci, ba tilas, la ikraha.
Amma sai ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan abu, kamar yadda idan da kuna karatu za ku ga ana gaya muku cewa idan Allah ya tsaga abubuwa guda 10, kai tara ba kai ɗaya ba, aikin banza ka yi, duka sun ɓaci. Yanzu wannan shine ba za ku fahimta ba. Alwala ba kai alwala ba, ina sallar ka take? Baka karanta basmala ba, fatihatul kitab, ina sallar ka take? Ka duk abin da aka ce sharaɗi, in akwai 1000 ba kai ɗaya ba, to duk sun lallace. To kenan ya za ku a cikin wannan wata ku gyara kanku, ku tuba, ba ku karatu ba ta yiwuwa. Ni ina gaya muku abubuwa ne don saboda ina karatu, ina ganin gaskiya, kuma na da gaskiya ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, ba daga wani mutum ba. To in ba ku karatu, ba yadda za a yi ku ji wa'azi ku ce za ku gyaru, ba ta yiwuwa. Wannan ita ce shine sunna ta Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ba bani Isra'ila ne ba, wanda aka ɗauki waɗansu jinshi dangin Annabi Haruna alaihi salam, aka ce su ne kurun za su karanta attaura, duk wanda ya karanta attaura za a kashe shi. Mu ba haka muke ba. Mu duk wanda bai karatu ba shine ba za a kashe shi ba, amma zai shiga wuta. Duk wanda bai karatu ba zai shiga wuta. Ba ta yiwuwa ka ce za ka gyara baka yi karatu na ba. Ni ya aka nisa na gyara kaina. Shekara na 30 ina sallah yadda kuke sallah, kurin yadda aka ga dama. Na je Makka, da na je na ga Allah ya bani wannan iko na gane kurakurai, to na ce ba ni ƙara zuwa Makka sai an gyara bid'a. Yau shekara 38 ba taɓa zuwa Makka ba, ko umra ba ni zuwa. To ƴan uwana musulmi, ga watan Muharram, har yanzu kuna sallah ba akan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yaushe Allah zai gafarta muku? Shin rayuwarmu ina muhimmancinta daga lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya sauko da wannan aya, al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum an dinikum fala takhshawhum wakhshawni min dinikum fala takhshawhum wakhshawni. Daga ranar da aka yi Arfa, Allah ce duk wani kafiri ya gaza, bai iyawa, bai iya hana ku addininku, ba jin tsoro. Tunda na gaya muku haka ya gaza, da me za ku ji tsoronsu? A kenan ne za ku ji tsoro na, ba dai su ba. To amma sai gashi neman duniya da son duniya da girman kai ya hana a san gaskiya a zo a kanta. Shin kai ka tashi da safe, magaraba ta yi, ga abin da Allah ya ce maka, idan baka tuba ba rana ne har ya itba'i, har ya kuma ya zo kuma gafada. To kai ɗin nan kana matsayin washi ne wanda ya san karanta ayoyin Qur'ani ya ce kai ya Rasulullahi, wannan Allah ya sa sharaɗi bani iyawa, wannan Allah ya sa sharaɗi bani iyawa, wannan Allah ya sa sharaɗi bani iyawa. Sai aka ce la taqnatu min rahmatillah, ya ce to yanzu zan shiga musulunci. Kai ka je ka auna abin da ke ciki akan tarihin musulunci. Sunnatullahi ce, ba tabdila, ba tahawila, ba canji, kuma ba abin da zaka iya yi. Idan ba ku yarda da wani ɗan uwanku musulmi ba mai muku wa'azi, to ku tuna da lokacin da aka canza alƙibla, waɗansu Daga Siriya suna tahowa, sai suka ji labari, sai suka ce ba za su yi wannan abu ba, su kalli ɗakin Ka'aba, sai sun zo Madina sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka zo Madina suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da kun yi sallah da ya yi muku alheri, amma ba ku da zunubi. To yan wani musulmi, abin da ke ce maku, kun ga littafin nan Gazawatul Uhud ce. Kun ga wannan littafin Fiqhu Sira ne, shi ma yayi magana da duk wani a yaƙi wannan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi. To ina kiran ku akan muƙarana, ku je ku sai wannan littafin Gazawatul Uhud, ku karanta a hankali, za ku ga cewa ba shakka sallar Juma'a ba ta yiwa a yi ta lokacin sallar azahar, because inda an yi ta lokacin sallar azahar ba za a fita ba ranar Juma'an nan a ji a yi yaƙin Uhud ran Asabat, ba ta yiwa. To kun gani kenan, ga hujjar ku. To in shugaba ne, za ku ce shugaban ku yi magana ba za ku yarda da shi ba, sai dai akan da munafunci za ka yi amma ba da imani ba, kaga munafuki kenan. To ku menene matsayinku, munafukai ne ko kafirai ne? Wannan fa sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu ta'awili, babu gardama, ba za ka ce baka fahimta ba. Wannan kalma ce wadda ba ku san ma ma'anarta ba a cikin Larabci. Shine fahimta, shine ma dalla alaihi lafaz min gairi mahillin nataq. Ma dalla alaihi lafaz, an ce ka tsaya, ka tsaya, ka kalli gabas, ka kalli gabas, ba arewa ba kudu ba, ba haka ne, ba yamma ba. An ce kai Allahu akbar, shikenan kai, ba a tambaye ka ba, ba a tambaye ka ba akan flexion, extension, wani impulse ne, wace namu ce take aiki, duk ba a tambaye ka ba. Wannan ilimin ba shi da wani amfani. Shi in baka iya Allahu akbar, baka iya ɗagawa, an ce tilas ne sai ka ɗaga. To ina so ka fahimci cewa kuna cikin wata rayuwa wadda take baku da hujja, rayuwa akan jahilci. Ni ma kaina har yanzu da na ji wani abu ba ni yin shi, sai in diba littafi. Misali, na daɗe ina raka'a huɗu kafin sallar azafar, sai da na fara karatun wannan maimaitawa ta Imam Ahmed, sai na ga cewa a'a, sahabbai maza suna ruwaitowa cewa raka'a biyu ake yi kafin azahar. Sai na canza, sai na canza, na ce ike gaskiya fa, ya za a ce Abdullahi Ibn Umar da Amr ibn al-As da abin Abdullahi ibn Amr ibn al-As su yi ce ga abin da ake yi, manzo Allah ke yi, in ce zan yi gardama, kai su ne manyan sahabbai. To sai shekaran jiya ko kwana 3 da suka wuce, sai na fara karanta hadisan mata manzon Allah, ko kuma dai ai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran manyan mata. Sai na ga cewa Aisha tana cewa ina raka'a huɗu, na ga Ummu Salam tana cewa ina raka'a huɗu, na ga Hasfa abin da Hafsat tana cewa yana raka'a huɗu. A'a. To sai na ce to shikenan, yanzu kwana na uku na da ina raka'a huɗu. Da saboda ba ta ce sun yi kuskure, ba ta yiwa a ce sun yi kuskure. To wata da su sahabban nan maza suna cewa ne ya yi raka'a biyu wadda aka ce a yi bayan sallar azahar. To kun ga wato wannan shine abin da ke kawo wani abu a cikin addinin musulunci, amma baka da zunubi. Inda na ci gaba da raka'a biyu din, Ban da zunubi. Ba farilla ce ba. To na dawo yanzu ina raka'a huɗu. Alhamdulillah, akan me na karanta kwanan nan. Kana karatu wani abu sai ka manta shi, sai kuma ka ga kai ma kanka ka rikice. To ƴan uwana musulmi, wallahi ku bi sannu da lokaci. Ku bi sannu da lokaci. Ku dawo ku yi karatu da kanku. Wannan shine farilla ne, karatu da kanka. Farilla ne karatu da kanka, ba sunna ne ba. Babu wani fardu kifaya. Fardu kifaya shine rayuwarka ta duniya. Kai likita ne, wannan injiniya ne, wannan yana tuka jirgin sama, wannan makanikin panel beating ne, wannan makaniki ne na fenti. Shine fardu kifaya. Amma wannan addini ka sai da ke isa fardu ain. Fardu ain ne sallah, ba ta yiwa ka ce sallah ba fardu ain ne ba. Ba ta yiwa ka ce azumi ba fardu ain ne ba. Amma zakka da haji ba fardu ain ne ba a lokacin ka, sai in kana da halin yin su. Idan baka da halin yin abu, an hana ka koye shi a cikin musulunci. Idan baka da halin yin abu, an hana ka koye shi a cikin musulunci. Ba na karanta babi na haji sai in tsallake, ba zan je Makka ba. Ba na karanta babi na zakka sai in tsallake. Because ina nake da kuɗin da zan yi zakka ɗin? Don me zan ɓata lokaci na abin da baka yaushe zaka fahimce shi? To ƴan uwana musulmi, baka da hujja baka yi sallah ba akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan saboda ya ce tun kana da shekara 7 ka koya. Koya maka yadda ake wannan abu. To ƴan uwana musulmi, gaskiya kun yi shekaru 30, 40, wani ma daga jiya ya fara kuskure addinin musulunci don jiya ya balaga. To wallahi ku san yadda za ku yi ku fidda kanku daga wulakanci ranar tashin kiyama. Assalamu alaikum.